Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa mai alfarma sarkin musulmi ya shawarci gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a game da rikicin jihar Plateau. Tsohon shugaban ƙasa Buhari zai jagoranci gangamin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a Katsina. Har ila yau za ku ji cewa an cafke mutane 9 da ake zargi da yin amfani da yasassun kunzugun mata da na yara wajen haɗa matashi a jihar Sokoto. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, akalla mutane 40 sun mutu sakamakon fashewar tankan mai a Liberia. A fagen labaran wasanni kuwa, Guardiola ya ce bai damu da sukar da ake yi kan koma bayan City a Premier ba. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya bayyana damuwarsa kan harin da aka yi jihar Plateau, inda aka kashe sama da mutum 155 tun daga jajiberin Kirsimeti. Alhaji Sultan ya yi kira ga gwamnati da ta daina yin Allah wadai da hare-hare kawai ba tare da inganta matakan tsaro ba. Ya yi wannan jawabi ne a wajen taron wato rufe taron koyar da sana'o'in addinin musulunci karo na 8 da aka gudanar a filin wasa na Abubakar Tafawa Balewa a ranar Laraba, wanda ƙungiyar ɗaliban musulmi ta Najeriya wato MSS ta shirya. Da yake bayyana damuwarsa kan yawaitar taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, sarkin musulmi ya nuna shakku kan tashe-tashen hankula da asarar rayuka a ƙasar nan. Ya kuma jaddada buƙatar ɗaukar matakan daƙile irin waɗannan har-haren, tare da ƙara nuna damuwa kan ingancin hanyoyin tattara bayanan sirri. A don haka ya buƙaci gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne zai jagoranci taron farko na tattaunawar jihar Katsina kan wani shiri na magance matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa a jihar. Tattaunawar dai ta kasance mai taken tunatarwa da daƙile barazanar miyagun ƙwayoyi, tabbatar da makomar Katsina. Shigar da Buhari ya yi ya nuna muhimmancin al'amarin a cewar masu shirya taron wato Katsina Consultative Forum. A wani taron manema labarai a ranar Laraba, shugaban dandalin Alhaji Aminu Dan Musa ya ce, wannan ba taro ba ne kawai, kira ne da a ɗauki mataki, kira ga haɗin kai don tunkarar ƙalubalen da suke fuskanta tare da tsara kyakkyawar makowa mai haske ga matasan Katsina. Wani malami Dr. Usman Bogaji, wanda ya ƙware a fannin haɗa-haɗar magunguna da kimiyyar siyasa, shine zai jagoranci jawabin. Za a haɗa shi da wasu fitattun 'yan jihar Katsina guda 5 da suka haɗa da Dr. Asma'u Abdulkadir, kwamandan hukumar NDLEA ta jihar Katsina, da kuma mai baiwa gwamna shawara na musamman kan sha'anin sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Dan Musa ya nuni da cewa mabambanta ra'ayoyinsu da zurfin fahimtar muhallin gida zai tabbatar da tattaunawa mai fa'ida. A cewar Dan Musa, tattaunawar Katsina ba zancen magana ce kawai ba, yana mai cewa alkawari ne don samar da hanya zuwa mafita masu ma'ana, ingantattun manufofi da tsare-tsaren ayyuka na haƙiƙa.
Jami'an tsaro na Civil Defense sun cafke wasu mutane tara da ake zargi da yin amfani da yasassun kunzugun mata da na yara, wato pads da pampers, wajen haɗa matashi da aka fi sani da fulo a jihar Sokoto. A lokacin da yake gabatar da waɗanda ake zargin a shalkwatar hukumar da ke birnin Shehu, kwamandan hukumar Bello Alkali Argungun ya bayyana cewa sun yi nasara kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri. Ya ce waɗanda ake zargin suna yin amfani da ƙananan yara ne wajen tattaro musu sharar ƙunzugun, inda suke amfani da shi wajen haɗa fulo su sayar. Argungun ya ce wannan lamarin barazana ce ga lafiyar al'umma baki ɗaya. Argungun ya ƙara da roƙon al'umma da su riƙa yin sana'o'i masu tsafta domin gujewa cutar da bayan Allah. Ya ce ana kan binciken wanda da zarar sun kammala za su miƙa waɗanda ake zargi zuwa gaban kotu. Wata budurwa mai shekaru 23 ta harbe saurayinta ɗan sanda har lahira a jihar Imo. A ranar Talata ce dai Amanda Ucheugo ta harbe Cosmas mai mukamin constable wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Azehu Imbese da ke jihar Imo ne. An gano cewa lamarin ya faru ne da ƙarfe 6:30 na yammacin Talatar da aka yi bikin ranar Boxing. An rawaito cewa abokan aikin mamacin sun ji karar harbi har sau uku daga cikin ɗakin da jami'in yake ciki. An ce a daidai lokacin da jami'an suka isa ɗakin da Ugo yake ciki, sun iske abokin aikin nasu kwance a cikin jini, inda suka ce matashiyar ta miƙa wato ta mishi harbi uku a ƙirji da hannun shi na hagu. Tuni dai suka yi ƙoƙarin kai shi asibiti, inda likitoci suka tabbatar da mutuwar shi a can. Tun da farko an lura da cewa mamacin ya samu saɓani da budurwar tashi, wanda suna tsaka da musayar baki ne ta yi nasarar ɗaukar bindigarsa ta yi mummunan aikin da ita. Tun dai hukumar 'yan sanda ta fara gudanar da bincike akan wacce ake zargi, inda kuma aka ajiye gawar mamacin a ɗakin ajiye gawa na Obizi don yin bincike da abin da ya dace. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Imo Henry Okoye ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce 'yan sanda na yin iya ƙoƙarinsu wajen tabbatar da gaskiyar. Gwamnan Muhammad Bago na jihar Neja ya musanta zargin da aka yi wa gwamnatinsa na hana sayar da barasa a Suleja da wasu ƙananan hukumomi takwas da ke raba iyaka da kewayen babban birnin tarayya Abuja. Bago a wata sanarwar da ya sanya wa hannu ya bayyana lamarin a matsayin wani tunani na masu tayar da zaune tsaye a jihar. Ya ce gwamnatin jihar ba ta bayar da izinin hana barasa ba, yana mai karawa da yin kira ga 'yan jihar ba tare da la'akari da ra'ayinsu na addini da kabilanci ba, da su riƙa gudanar da sana'o'insu ba tare da bari ko hana su shiga ba. Ta fagen labarin ƙetare kuwa, akalla mutane 40 ne suka mutu sakamakon fashewar wata tankar iskar gas a arewa ta tsakiyar ƙasar Liberia. A cewar babban jami'in kula da lafiya na ƙasar ta yammacin Afirka Francis Kate a ranar Laraba, tankar mai ta yi hatsari ne da yammacin ranar Talata a Totota da ke ƙaramar hukumar Lower Bong, kuma jim kaɗan bayan nan ta fashe. Lamarin da ya yi sanadiyar rasa rayuka da jikkata wasu da dama da suka yi tururuwa zuwa wurin. Mutane da dama ne ke kwance a asibiti sakamakon ƙonewa, kuma adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa, kamar yadda Kate ya shaidawa manema labarai. Alƙalaman Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce rashin kyan hanyoyin mota da raunin ababen more rayuwa sun sanya yankin na kudu da hamadar Sahara ya zama yankin da ya fi muni a duniya wajen haɗura, inda adadin waɗanda ke mutuwa ya ninka na Turai sau uku. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya yi ikirarin cewa baya jin komai game da caccakar da yake fuskanta game da koma bayan da ƙungiyar ke gani a baya-bayan nan. Ya ce bai damu ba domin kuwa ƙungiyar ta gama cimma dukkanin muradinta da take fata. City, wacce ta lashe Club World Cup a makon jiya, na ganin koma baya a Premier Ingila cikin wannan kaka. Ana dai ganin bayan nasarar City ta lashe kofin zakarun Turai, wanda shi ya zama babban ƙalubale ga Guardiola.
Ƙungiyar ta sassauto daga yadda aka santa a baya. A cewar Guardiola, yanzu Manchester City ta kammala babi na farko, kana za ta buɗe wani sabon babin cin nasara a dukkanin wasan da take tunkaro ta. Bayan doke Fluminense ne da kwallaye 4-0 a gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyi, City ta zama ƙungiyar Ingila ɗaya tilo da ta taɓa lashe kofuna har biyar cikin shekara guda. Manchester City mai riƙe da kambun gasar zakarin Turai yanzu haka ta kai matakin wasan rukunin 'yan 16, inda za ta haɗu da Copenhagen a wasanta na gaba. To kuma da wannan rahoton na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu na yau, amma kada ku manta, kafin ku yi sallama da ku, za ku iya bibiyan ƙayataccen shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace mana labaran, sai abokan aikin da suka sada da ku, ne Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.